Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu sauraro, barkanmu da warhaka, kuma sannunku da sake saduwa da mu a cikin wani littafi na mai suna Tartsatsi, babi na 23. Bismillahir Rahmanir Rahim. Yace duk wanda yayi maka sharri yana da kyau kai saka masa da alkhairi, ko Allah zai sa ya hankalta ya shiryu. Don haka kai ma idan Allah zai sa ka hankalta ka gyaru, ka gyara halayyarka, to ka sani ko yanzu lokaci bai ƙure maka ba. Ƙofofin tuba a buɗe suke, ka je kai ta tuba ga Allah. Mu ba mu da haƙƙi a kanka, mun yafe maka. Yana ƙare maganar ya fita tare da rufa masa ƙofa. Da sauri Jimsi ya cafke cek ɗin tare da fashewa da wani kuka mai tsuma zuciya. Cikin kukan ya ce, Allah na tuba ka yafe min, Allah ka bani ikon dogaro da kaina, amin ya Allah. Nura kan bayan kwana 2 Baffa ya ce da shi ya shirya su je su dubo mahaifiyar shi, don zuwa lokacin yana sa ran an yi mata aiki. Ai kuwa cikin ɗarɗar Nura yake har suka je asibitin. Sai noƙe-noƙe yake yi don kar wani ya gano shi ya kai report a kama shi, don shi a tsammanin shi an baza for wanted bai san an baza da for wanted, bai san sanarwar ɓatan Hafsat ce kawai aka saka gidan sanarwa ba. Amma kam daga neman ta har zuwa gano ta cikin sirri aka gudanar da komai saboda tsaro ba don tsoro ba. Nura a bakin gadon mahaifiyar shi da take kwance tana bacci sharƙaf ya tsaya yana zub da hawaye da yake yi na tausayin rayuwar shi da su innar shi in har asirin abin da yayi ya fallasu. Sautin kukansa ne ya tada mahaifiyar shi da ke bacci. Cikin mayen bacci tace, kai daina kuka Nura, Allah ya maka albarka, Ubangiji ya dafa maka cikin lamuranka, Allah ya ƙara rufa maka asiri duniya da lahira, Allah ya yaye maka dukkan abin da ke damunka. Tana cikin addu'a ne sai ga wata nurse da sauri ta shigo tana faɗa musu da su shirya, ga ɗan gidan Alhaji Bashir Dala zai zo ganin mara lafiya. Ai kuwa gaban Nura ya ƙara ya faɗi dam dam dam. Ya kai dubansa ga window yana so ya dira, amma yana gudun mahaifiyar shi da ƙannen shi mata da yayar shi ya shiga uku su kaɗai. Uwa uba ga Baffa da taimako zai rufta matsala saboda shi. Zuciyar shi ta gargaɗe shi da kar ya tsere, ya jira in suka zo su kama shi kawai su tafi da shi salin alin ba tare da an taɓa mutuncin waɗanda ba su ji ba ba su gani ba. Kawai ya daskare, bakin shi ɗauke da la haula wala quwwata, har su Sadauki suka fara shigowa, yana gaba, bodyguard ɗin shi suna baya. Cikin sakin fuska suka yi musabaha da Baffa, sannan ya miƙa hannu Nura shi ma domin ya gaisa. Cikin kiɗimewa da firgita Nura hannu na rawa ya miƙa Sadauki suka gaisa. Sadauki ya riƙe hannun ya ce, Nura ko? Ai kuwa Nura ya haɗiye wasu miyau, da ƙyar ya yi ƙoƙarin yin magana amma ya kasa, sai ɗaga kai kawai. Sadauki ya murmushi ya ce, ka kwantar da hankalinka, komai ya zama normal, you are millionaire. Ya ƙare maganar tare da sakin hannun Nura ya isa gurin gadon da mahaifiyar Nura take kwance ya ce, mama, ya jiki? Ta ce da sauƙi. Ya ce, Allah ya ba da lafiya. Ya dawo wurin Nura ya baiwa bodyguard ɗin shi umarni ya ajiye jakar da yake ɗauke da ita. Bayan ya ajiye, Sadauki ya duƙa ya zuge zip ɗin jakar, sai ga bandir-bandir ɗin 'yan dubu-dubu maƙil, ko ƙari babu. Gaba ɗayansu suka zuro ido, musamman ƙannen Nura da yayar shi. Ido gululu kamar za su faɗo cikin jakar. Baffa shi kanshi ya razana da ya ga waɗannan kuɗin balle Nura. Nan take wani gumi ya karyo masa tun daga kanshi har tsintsiyar ƙafar shi. Sadauki ya ƙara rufe jakar ya kalli Nura ya ce, sakamakon taimakon da ka yi wa matata ka cece rayuwarta daga faɗawa cikin garari, na baka 10 million, ka je ka ja jari ka riƙe kanka da mahaifiyarka da ƙannenka mata da suke kallon ka a matsayin uba, da yayarka ita ma da yanzu ka zamo yaya tunda kai ne namiji, kai ne zaka jagoranci duk wani abu da zai taso mata. Miliyan 10 naka ne halas malas Nura ya dafa Nura, da fatar zaka bi su ta hanyar da ya dace. Duk dai a yanda na ganka zaka yi abin da ya fi.
Wanda nake hange na kirki a wajenka. Da sauri Nura ya durƙusa cikin kuka ya ce, don Allah ka yafe min abin da na yi maka. Wallahi ba halina ba ne, sharrin shaiɗan ne da kwaɗayin samun lafiyar sauƙin mahaifiyata. Sadauki ya bubbuga kafaɗar shi ya ce, kada ka damu, ni na yafe maka. Ka roƙi yafiyar Allah ne. Mahaifiyar Nura cikin kuka ta ce da Sadauki, don Allah kada ka cutar min da ɗa. Ka tafi da kuɗinka, baya so tun da ba sayen shi kake so ka yi ba. Waɗannan kuɗi da ka ambata ko ni uwar shi ma ban taɓa ganin su da ido ba, balle shi da aka ce mallakinsa dare ɗaya. Don Allah ka tafi da abunka, ka bar mu a yadda ka gan mu. Sadauki ya zo kusa da mamar Nura cikin kwantar da kai ya ce da ita, mama, matata da zan aura ana saura sati ɗaya aka sace ta. Na fito kafar sadarwa ina cigiyar tare da alƙawarin ga duk wanda ya gano min ita zan bashi miliyan 20. Sai gashi kwasam Nura ya taimake ta, wanda ta hanyar taimakon da ya yi ne ta zo hannunmu muka gano ta. To shine nake son sauke nauyin alƙawarin da na yi, na kawo ma Nura rabin kuɗin, sannan in je in baiwa wanda ya tsinto ta rabi. Da fatar ki yi wa Nura addu'ar Allah ya sa wa kuɗin albarka. Mama ta ƙara fashewa da kuka mai sauti ta ce, kuɗin sun yi yawa. Nura maraya ne, baban shi ya rasu, kuma kowa ya san ba mu da komai sai rai. Shin to ta ya za a yi dare ɗaya a gan mu da waɗannan himilin kuɗin, haka kawai a jefe mu da ƙazafi da ba mu ji ba ba mu gani ba? Sadauki ya ce, ki kwantar da hankalinki, ni dai na yi don Allah, kuma ku kanku Allah ne shaidar ku, ba ta da wata muguwar hanya aka samo ba. Don haka ku ci abinku, Allah ya tsare da rabon Allah ya tsare da rayu Allah ya tsayar da Allah ne ya tsaga da rabonku a ciki. Mama ta kalle shi da kyau ta ce, to wai ina ka samo waɗannan maƙudan kuɗin, kai da kai baka gudun ka azurta wasu kai ka talauce? Sadauki ba shiri wata dariya ta tsubce mata ya ce, ba komai mama, Allah ba zai bari na bar ku lafiya, Allah ba zai bari na bar ku lafiya, Allah ya sa wa kuɗin albarka. Amin. Nura an zama Alhaji. Sadauki ya yi musu sallama har zai fita, ya dawo ya ciro invitation card a cikin aljihun shi ya ce da Nura, ga IV nan, ina fatar zaka zo ɗaurin aurena da Hafsat. Jiki yana rawa Nura ya karɓa. Nura ya fara yi masa godiya, Baffa ma godiya ya masa tare da addu'ar gamawa lafiya. Ƙannen Nura da yayansa ma godiya ake yi masa yana. Godiyar da ake masa ya sa suka farfaɗo daga daskarewar da suka yi, su ma suka fara yi masa godiya, har cikin motar shi dukansu suka raka shi suna yi masa addu'ar ƙaruwar buɗi tare da tsari gaba ɗaya. Ƙarfe 8 daidai sai ga kiran Sadauki yana faɗa wa Hafsat ta zo, gashi a ƙofar gida da yake jira. Hafsat gabanta ya faɗi. Nan take wasu hawaye suka fara wanke mata fuska. Don Allah nawa ka yi haƙuri, ta ce, don Allah nawa ka yi haƙuri, ka san Abba da magariba baya barin mu mu fita. Sadauki ya ƙara ya yi ‘yar ƙaramar dariya ya ce, na sani, amma ai da kin ce masa ni ke kiran ki ba zai ni ke kiran ki zai bar ki. Ki yi sauri, ki sauri, ni ke nake jira. Hafsat ta zaro ido ta ce, da wani ido zan je in ce masa zan je wajenka a yau, in ce zan je wajenka yanzu? So kake a zarge ni mara kunya ko ya? Sadauki ya ce, mijinki ne fa zaki je wa, to ina zancen kunya a nan? Ni dai ki fito malama, ko sai na shigo da gidan zaki tabbatar da gaskiya nake. Hafsat cikin kuka ta ce, shin to wai me ma ni zan yi maka a yanzu? Sadauki yayi yar dariya ya ce, ki je ki tambayi Umma me mata take yi wa miji a yanzu. Hafsat ta harare shi kamar yana ganin ta ce, don ka maida ni mara kunya ko? Sadauki ya ƙyalƙyale dariya ya ce, to me rashin kunya a ciki don kin tambayi abin da baki sani ba? Ni dai ki sani I am waiting for you now. Hafsat ta fashe da kuka tace, wallahi ba za ka kashe ni da kunya ba, haka kawai ka sa su Umma su yi mini wani kallo su ga Duk tarbiyyar da suke bani ina zuwa wurin maza cikin dare. Sadauki me zai yi in ba dariya ba? Cikin dariya ya ce, "Yanzu Nuri ni ne maza? To yi maza ki zo, maza suna jiran ki a waje." Hafsat ta ƙara ɓare bakin kuka, sai kuka kawai take yi, don ma Allah ya taimake ta tana toilet ɗinsu ta kulle, kuma saboda kacaniyar da su Asma'u suke yi na ƙulle-ƙullen ledoji da za su yi rabo da shi, shi yasa ba wanda yake jin kukanta. Sadauki da ya ga da gaske kukan take yi sannan ya ce, "Kwantar da hankalinki, ni kin ganni nan akan gadona kwance. Don na san ko da na zo ba fitowa za ki yi ba ma. Na shafa wa kaina ruwa aka yi min aski." Hafsat ta washe baki ta ce, "To ai ka ji daɗi ka sa ni kuka, to ka sani ni ma sai na rama." Tana ƙare magana ta kashe wayarta. A ɓangaren Salma kuwa, Anty Umaima har ta yi magana da wasu masu lalle masu kyau da masu kwalliya akan walimar da za a yi ranar Juma'a, wato ranar ɗaurin aure, akan su zo su cancara amare salon. Salon ma ta je ta musu magana, gobe tun asuba za su je dukansu a yo musu retouching saboda gashin su baya buƙatar kitso. Daga Asma'u har Umaima sun kai ƙarfe 10 suna shirye-shiryen walimar da za su yi don su rage aiki saboda cakuɗin yayi yawa. Ai kuwa bayan sun tafi ne ma su Hafsat da Salma da Basma suka ci gaba da ƙarasa sauran aikin. A gajiye likis suka kwanta, musamman Hafsat da take da sauran rashin ƙarfi a jiki. Har sun kwanta Umma ta buga musu ɗaki suka buɗe, ta kawo Hafsat kayan da Momin Sadauki ta kawo mata, ta saka ta a gaba ta ce sai ta cinye don ƙwaleliyar kaza guda da Maltina guda biyu tare da fresh milk ɗaya. Hafsat tana dariya ta ce, "Duk a wani cikin Umma?" Umma ta ce, "In ma aro wani cikin zaki yi ina jira in ga dai kin cinye duka." Tana ci suna hira, bata tantance ba sai ga Hafsat ta cinye kaza guda har da guzurin Maltina guda da fresh milk ɗaya. Ita kanta ta yi mamakin cin da ta yi, amma da ta tuna daman cikinta ba wani abinci mai ƙwari ta ci shi ba, sai ta koma dariyan kanta. Salma ta zumburo baki ta ce, "Ni dai ana nuna min son kai ƙiri-ƙiri." Umma ta ce, "Da aka yi miki me? In har kuma kuna so to ku je gashi can ku ɗiba iya cin ku, mu ba mu yi wa kowa rowa ba." Ta ƙara magana tare da kallon Hafsat. Hafsat ta yi wa su Basma gwalo da Salma. Yarinya. Salma ta ce, "Yarinya, iyakacin ki yau kwana 3 a gidan nan, za mu kai ki inda ba ki ganin Umma, balle a yi mana 'yar wariya." Ai kuwa nan take Hafsat ta ɓata fuska, sai hawaye shar akan fuskarta. Umma ta yi ma Salma da uwa ta ce take tare da cewa, "Kin ci gidanku Salma, haka kawai zaki sa min 'ya kuka?" Ta ƙare ta kalle ta, "Kin ji ai kullum zaki dinga zuwa ina dubo ki tun safe har dare ina can, ke wata rana ma a can zan kwana." Ai ko ba shiri su Salma suka tuntsire da dariya. Ita kanta Hafsat sai da ta yi dariya don ta san Umma faɗa ne kawai take yi don ganin idanunsu, amma ta san ba zuwa za ta yi ba. Sau ɗaya Umma ta taɓa zuwa gidan Anty Umaima lokacin cikin Khadija da ta sha wahala sosai. Ko shi ma da ƙyar sai da Abba ya shawo kanta ta je. Hafsat ta yi dariya ta ce, "Ƙyale su Umma, ai ɗakin ki ma za a gina miki, da kin zo a nan za ki dinga sauka." Salma ta yi dariya ta ce, "To kin ji Umma, ba za a bari ma ki shigar mata gida ba, ɗaki daban za a miki, kar ki dame su da zarya." Hafsat ta ce, "La la la la, sharri za ki mun kenan, ni fa ba haka nake nufi ba." Umma ta yi dariya ta ce, "Ƙyale ta, ai ni na san abin da kike nufi Salma, ki kiyaye ni fa." Salma ta ce, "Tuba nake yi umman mu." Daga nan Umma ta dinga yi musu nasihohin zaman aure masu ratsa jiki tare da koya musu dabarun zama da miji da haƙuri da dukkan yanayin da ka tsinci kanka cikin tare da ɓoye sirrikanka da na mijinka. Duk da ta san akan girke-girken yaranta ba su da matsala, amma sai da ta ƙara tunasar da su abubuwan da ta san za su amfane su, sannan ta koya musu yadda za su zauna da iyayen mazajensu da danginsu. Umma ta yi Yi wa Salma jan hankali sosai akan ta yi haƙuri da halin Hajiya Zulai, sannan ta umarce su duk da su shiga duk suka shiga wata damuwa ko wani ɓacin rai, to su ɗauki Alƙur'ani su karanta, sannan su kai wa Allah kukansu, saboda maji roƙon bayi ne, zai yaye musu damuwarsu. Ta yi musu addu'ar zaman lafiya a gidajen aurensu tare da sanya musu albarka gaba ɗayansu. Tana ƙare maganar ta yi musu sai da safe a kasalance suka amsa mata. Dukkansu a jikinsu ya yi sanyi saboda sun gano akwai aiki ja a gabansu, musamman Salma sai da ta yi kuka, don dai tana son faranta wa iyayenta rai ne da ta ɓoye damuwarta, amma ita kam har yanzu ba ta jin son auren a zuciyarta. Hafsa ta tashi ta rufe musu ɗaki, suka saka Salma a tsakiya suka yi ta bata haƙuri, don su kansu sun san tafiyansu ta fi su rashin sa'ar uwar miji. Sun yi ta kwantar mata da hankali sannan suka kwanta, zuciyoyinsu kowa da abin da yake tunani har bacci awon gaba da su. Asubahi ta gari amare da ƙamshi. Tun asuban farko suka tashi suna 'yan kujiba-kujibarsu har haske ya fara fitowa. Ai kuwa sai ga kiran Aliyu ya shigo cikin wayar. Salma tana ganin kiran tace da su, "Ku zo mu tafi, gashi nan ya zo." Dama tun jiya Asma'u ta faɗa masa zai kai su wurin salon. Da wuri Salma ta ɗaga tare da cewa, "Ga mu nan fitowa." Dama a shirye suke, hijabin su kawai suka saka, suka yi wa Umma sallama suka fito. Ai ko da suka fito gida, Aliyu ko motar shi bai kashe ba. Suka gaida shi tare da shiga motar ya yi musu ya suka yi ya miƙe hanyar. Ko da suka je shagon sun iske mai salon ɗin har ta fito tana ƙoƙarin buɗe shagon su. Basma ta ce, "Lalle Madam Ineka ta yi alƙawari." Hafsat ta yi dariya ta ce, "Saɓanin Hausawanmu da kullum rashin cika alƙawari yana walagigi a rayuwarsu." Gaba ɗaya suka saka dariya tare da fitowa. Hafsat da Basma suka wuce kai tsaye cikin shagon suna gaisawa da Madam Ineka, yayin da Salma ta so biyar su. Aliyu ya riƙo hannunta cikin dakiya ya ce, "Me ke damun ki ne na ganki duk baki da wata walwala?" Salma kuwa da hawayenta suke a kusa sai ga ta suna kuranyawa akan kyakkyawar fuskanta. Ya bi ta da kallo sai ya ce, "Me ke damun ki?" Salma ta yi ƙoƙarin ƙwacewa ta ce, "Ba komai." Aliyu cikin maraicewa ya ce, "Don Allah ki yi haƙuri, ki daina damun kanki a banza, don fa yanzu lokaci ne da zaki zama mai juriya tare da shanye duk wata damuwar da za ta tunkaro ki. Ni kuma zan gwada miki tawa jarumtan, ko da zan ci nasara nima a kai ni wajen boka saboda ƙaunata da ake yi." Da sauri Salma ta zaro ido waje cikin ɓacin rai ta ce, "Allah ya ƙara tsare ni da zuwa wajen boka, don ko wancan da na yi bisa kuskure ne, na kuma gano illar abin tunda har yanzu har zuwan ya so jaza mani matsala. Ina roƙon Allah Ubangiji a kullum yafiya akan hakan. Don haka insha Allahu ni Salma ba zan sake zuwa ire-iren wajen nan ba har abada." Tana ƙare maganar ta yi fu ta yi tafiyarta. Yana kiranta amma ina ko waigowa ba ta yi ba, don ta ji haushin maganar sosai. Aliyu da saurin shi ya fito ya sha gabanta, lokacin duk su Hafsat sun shiga shagon har an fara mabasama. Aliyu ya ce cikin dakiya ya ce, "Ni kina nufin baki so na kenan tunda har ban yi matsayin da zaki kai sunana wurin bokan ba ko?" Salma ta kasa haƙurin shanye baƙin ɓacin ranta, a nan ta durƙushe tana wani guntun kuka mai ban tausayi. Da sauri Aliyu shi ma ya durƙusa ya ce, "Please karki tara mun jama'a, karki tara mun jama'a a zaci wani abu na yi miki. Don haka be silent, na daina tambayar ki matsayina a gunki. Don haka ki daina kuka, dama na san ba so na kike yi ba, amma ni tunda na ji na gani ba damuwa." Ya ciro kuɗi ya ajiye mata shi akan cinya yana murmushi ya ce, "Ina miki barka da zuwa gidana, amaryata." Yana ƙare maganar ya miƙe tsaf ya juya ya fara tafiya. Salma ta tsaida kukanta tare da bin bayan shi da kallo har ya shige motar shi ya bar wajen. Ta dawo da kallonta kan kuɗi tare da share hawayenta, ta saka hannu ta ɗauki kuɗin tare da yunƙurawa ta shiga shagon. Cikin zuciyarta tana saƙe-saƙe, shikenan wannan abu da ta aikata yanzu ya zame mata abin gori a wurinta kenan. Duk da na yi.
Duk da na yi bahama kuma na yi tuba zuwa ga Ubangiji, amma har yanzu abun ana kallona da shi. Allah ya tsine miki Raliya, don ke ce kika ja min wannan gori tare da son zuciyata da rashin tawakkali na a lokacin.